إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 14 a karatunmu na Arba'unan Nawawi na Imamun Nawawi rahmatullahi alai. Yau 5 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar hijira 1444. Yau 21 ga watan 10, yau 31 afon ga watan 10, na mai da mu baya, shekara 2022. Insha Allah za mu tashi shafi na 9, shafi na 9 kenan, a hadisi na 9 insha Allah. A bisa al'adarmu za mu karanta wannan hadisi da Larabci, sannan a fassara shi, sannan mu faɗi fa'idoji da darussuka da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi mai albarka. Malam ya ce alhadithu tasi', alhadithu tasi' an Abi Huraira عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. إمام النووي الحديث التاسع، حديث نترى، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة عبد الرحمن بن الصخر، عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه، الله يقار الداء قريش. قال يتي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناجي من زن الله tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, ya na cewa: ma na haitukum anhu fajtanibu, abinda na hane ku ga barin sa lallai ku guje masa, ku ƙaurace masa. Wa ma amartukum bih, duk abinda na yi muku umarni da shi, fa'tu minhu mastata'tum, to lallai ku zo da wannan al'amari daidai yadda za ku iya. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika abinda ya hallaka mutane suka zo kafin ku, kasratu masailihim, yawan tambaye tambayensu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba musu ko sabawa manzannin Allah da suke yi. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. In ka duba mujallali na 4 shafi na 422, haka a cikin Sahih Muslim mujallali na 7 shafi na 91. Sannan har ila yau ya zo a wajen Imam Muslim a wasu rawayi ta daban. Imam Nasa'i ya rawaito a mujallar shafi na 2, Ibn Majah hadisi mai lamba 201. Sannan wannan hadisi ya zo ta hanyar Imam Ahmad bin Hanbal a Musnad ɗinsa mujallar na 2 shafi na 258 da 447 da 448 da 467. Sannan ya zo tarwayar wani sahabi Imran bin Hussein, Allah ya ƙara da a gare shi, wanda hadisin ya zo muttafaqun alaihi. Sannan ya zo ta hanyar Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Majah da Imam Ahmad. To wannan shin takhriji game da wannan hadisi. A bisa al'adar muna fara tarjama, tarjamatu rawi, wane ne rayun wannan hadisi. Malam ya ce shine Abu Huraira. An samu saɓanin malamai game da sunansa da kuma nasabarsa, sunansa da sunan mahaifinsa. An samu ƙauli-ƙauli har guda 31 a bisa saɓani wane ne Abu Huraira. To amma wanda malamai suka fi ranjayarwa da fifitawa shine Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi da ƙabilar Daus.
Wacce take al-Yamaniya, al-Azdiyya, ash-Shanu'iyya, wato kabila ce ta Yaman wanda aka san su. Sannan iyayensa sun haɗa alaƙa da Az ibn Shanu'a. Sunansa a jahiliya Abdushams ibn Sa'ad, wani suka ce Abdushams ibn Asad, wato Abdushams bawan rana. Kaga wannan suna ne na jahiliya. Sai aka mai masa Abdurrahman. A wata ranar sallam shine mai mata suna Abdurrahman ibn Sakhr. Sakhar, in ka kalli lafazin Sakhar, dutse kenan. To Asad kuma zaki. To ne ya fi sauƙi, a kira mutum zaki dabba ko a kira shi dutse? Duk da cewa malamai sun ce al'asma la tu'allal, suna ba a buƙatar a san dalilinsa. To amma in ya zo da tsinuwa da la'anta da wulaƙantawa, mutum sai kauce masa. In ya zo kuma da yabo wanda yaban ya wuce kima, kama a ce masa fa'iq, ya fi kowa, to mutum sai kauce masa. An haife shi a shekara ta 21 kafin hijira, sannan Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 59. Shi ma an samu saɓani a bisa rasuwarsa wace shekara shi. Wani suka ce 57, suka ce 58, wani suka ce 59. To amma ruwaya ta tabbata cewa lokacin da na Aisha ta rasu shekara ta 58, shi ya sallace ta. Sannan Ummu Salma ta rasu 59, shi ya sallace ta, sannan ya mutu a wannan shekara. Abu Huraira shi musulunta. An samu ruwayoyi a wajen malamin sira ya musulunta tun farin farko, har aka kasa ganewa shin shi muhajir ne ko kuma balansare ne, mai yin hijira ne daga garinsu zuwa Madina ko kuma balansare ne, dan Madina ne. To amma ala kulli hal, in ka kalli rayuwarsa za ka ce tabbas shi muhajir ne, hijira yi. To da ya karɓi musulunci tun daga wajen Amr ad-Dausi. Amr ibn Tufail ad-Dausi shine wanda ya zo Makka ya ji labarin ma'aiki sallam, shi sayyidu qaumi ne, shugaban al'ummarsa ce, ya wakilce su, ya ji alqur'ani, ya imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo garin Makka, suka ce a ka toshe kunnanka, ka sa wato irin zanin nan ko kuma irin yanki na a kunnanka, har ka ji maganar Muhammadu, sai ya sayar ka. Har ya sa ya ce ai da hankalin da yake da shi, shugaban al'ummarsa ne, sarki ne, zai iya fayyace abu mai kyau da mara kyau, sai cire. Malam yana jin alqur'ani, qur'ani ya ratsa zuciyarsa, ya karɓi kalmar shahada, ya miƙa ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shi shine wani zai koma wajen al'ummarsa, amma idan ba su labari ba za su gamsu da shi ba. Ya ce yana so ya ba shi wata aya wacce al'ummarsa in sun gani za su yadda. A ƙarshen ruwa sallam ya sanya sandansa yana haske, idan dare sai hasken ya kunnu, kuma hasken ba irin kasan da mutane suna amfani da mai, kan kunna fitila sai a sa mata mai, in mai ya ƙare fitilar ta mutu. To wannan sannan ba a zuwa masa mai, ba a kunna da ashana, babu gas a lokacin, balta suka nanzar suka ce lallai wannan annabi ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi daga wannan kabila. Wane ne shi? Aktharu sahabati hifzan lil hadith, ya fi kowane sahabi hadda hadisi. Saboda shi Abu Huraira Allah ba shi kwanya, sannan an sallam ya masa addu'a. Wata an sallam yake cewa ba mutumin da zai riƙe zaninsa ne masa addu'a face sai ya riƙe duk abin da nake faɗa. Ya miƙa tufafinsa sallam ya masa addu'a, ya tofa, sannan ya ce dummaha ila nafsik ko ila sadrik, ya haɗe wannan wato tufafi nasa, mayafinsa ya zuwa ƙirjinsa. A wata wayar ya kai ƙara ne cewa so na kasance in na haddace hadisi a wajen ina mantawa. Sallam ya masa addu'a, ya ce tun lokacin ban sake manta wani hadisi. To Allah ya bashi hadda hadisi, hadisai masu ɗimbin yawa. Ya haddace hadisi wajen 5374, hadisi 5374. Yaushe ya hijira? Ya hijira a shekara ta nawa? Ta bakwai.
Lokacin da aka je yaƙin Khaibar. An samu sabanin malamai shin ya je yaƙin Khaibar ko bai je ba. Amma Abu Umar Ibn Abdul Barr ke cewa lallai Abu Huraira ya zo a wannan shekara amu Khaibar, shekara ta 7, sannan ya je wannan yaƙi. Sauka hadisansa sun bazu wajen sahabbai, sun bazu wajen tabi'awa. Imam al-Bukhari ke cewa wani suka rawaito hadisi daga wajensa sun kai guda 800 da yankai, mutum ɗaiɗai banda sahabbai da tabi'a wajen 800. Sau da hadisansa gida biyu ne. Akwai hadisan da suka zo yana nan aka a gabansa aka, akwai hadisan da an yi kafin shi, kamar rayuwar sallam a Makka baya nan aka wannan rayuwa. Hijirar ma'aikin sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta farko, yaƙin Badar baya nan, yaƙin Uhud baya nan, yaƙin Khandaqu baya nan. To duk ruwayar da ya kawo za ka ga yaƙin daga wajen wasu sahabbai. To wannan ku ba matsala. Kamar ya rawaito ruwayar Bad'ul Wahyi daga wajen Nana Aisha, kaga wannan duk bayani ne wanda ya ji daga wajen wasu sahabbai ne. Sannan daga cikin hadisan da ya rawaito 5374, Imam al-Bukhari da Muslim sun samu ittifaki akan hadisai 326, muttafaqun alai. 326 kaga ba wasa ba ne. Imam al-Bukhari shi kadai infarada bi 93, hadisai guda 93. Imam Muslim infarada ya karanta da hadisai guda 98. To haka wannan kimiyya ce ha'ila mai girma, wanda lallai hadisansa mafi yawa ingantattu ne, kaɗan ne idan aka samu wa'inda ma suke da tawaya. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Musnad ɗin Imam Ahmad encyclopedia ne, wato in kana son musu'a hadisai wanda suka tattaro bayanai na sahabbai, ka samu Musnad Imam Ahmad. A cikinsa akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi, akwai mawdu'i kaɗan. Ta ce wasu malamai sun ce babu, amma dai akwai da'ifi, musamman ruwayar ɗansa Abdullahi da gare shi da kuma ruwayar katibuhu. To wannan akwai hadisan da ba su inganta ba. Imam Ahmad ya rawaito hadisai 3870 na Abi Huraira. To wane ne Abi Huraira? Ya siffarsa take? Ya kasance mahaddacin Qur'ani ne, makarancin Alqur'ani, an daki Qur'ani daga wajensa. Sannan ya kasance mai yawan hadda hadisi, sannan talaka ne fituk. Mahaifinsa ya rasu yana yaro, ya taso cikin talauci tare da mahaifiyarsa. Yana da gida a wajen Zulhulaifa. Kafin ya rasu ya ba da gidan sadaka ga mawali ɗinsa, mai mawali wato bayansa. To amma gidansa wanda aka sani inda mahaifinsa take shine a wato Wadi Al-Aqiq. Wadi Al-Aqiq shine yanzu ke kusa da Jami'a Islamiyya, ga Masjid Al-Qiblatain. To akwai Wadi Al-Aqiq, to a nan gidansa yake. Wadi Al-Aqiq ana samun saɓanin shin cikin haramin Madina ko a waje yake, amma Jami'a Islamiyya a yanzu ba ta cikin haramin Madina. Kuma wannan ya jawo dogon bayani ne. Suka ce ya kamata a gayyato ɗaliban musulmi na duniya akwai a musu ilimin addini, da ɗan Afirka da ɗan baki da ɗan ja da mai jan farin kunne da mai dogon hanci da mai masha Allah, duk da aka tattara su, amma sunansu musulmi. Suka ce to tunda mutanen nan kuwa da ɗabi'arsa da ƙabilancinsa da kuma al'adarsa, bai kamata a kai cikin harami ba, saboda kana cikin harami akwai dokoki da shari'a ta bayar, kana harami kada kai. Duk mutumin da ya yi nufin saban Allah a cikin harami bai yi ba, za a bashi zunubi. Yi nufin aikin lada zai yi bai ba, za a bashi lada. Haka hadari ne wanda zuciyarsa kullum zai banna ya dinga samun zunubi kenan. To sai aka ce to a kai su bayan gari inda yake bayan harami ne. To gidansa a nan yake Abu Huraira, a nan ya mutu radiyallahu ta'ala. Yake cewa idan ya mutu ai gaggawa a je a binne shi. Kuma wannan hadisi mai sallam cewa lallai mutum ya mutu a gaggawa a binne shi, wato idan an tabbatar ya mutu. Shi ta nuna mana da ake a tabbatarwa ne ya mutu. Idan rai ya fita sai ido, sai kaga ido yayi sama, amma minutes ne, mintuna ne da zuwa awa kaɗan, hankali kuma idan zai iya rufewa, sai ga idan ya yi haka, wani ya can, wani ya can, alamar rai ya fita kenan. Amma ka ga mutum idansa a rufe, ba dole ba ne ya mutu, ko da baya numfashi ta su ma yi wani a tabbatar.
Kada abin ne shi a juya a tafi ransa ya dawo. Ko an ce wasu da dama suna samun irin wannan. To babban abin tsoron ransa ya dawo a kabari ya rikice, yana ƙoƙarin ya ceci kansa ya manta da kalmar shahada kuma ya mutuwa ta hakika, kaga an yi ba. To yasa lalle ake so daga cikin ladabin ziyarar mara lafiya, malamai suke cewa idan ka ziyarce shi ka tuna masa Allah. In ka gan shi a ruɗe ya gigice, ya ga mutuwa ta zo, kuma ya san bashi da komai a can, ka bashi kalma da daɗa dan ya samu kyakkyawan zato ga Ubangiji. Ka ce ai Allah arhamur rahimina ne, ghaffarul liman taba ne, ghafurur rahim ne, ai kayi kaza kayi kaza, mun san ka a masallaci kana sadaka, kana azumi, ka aikin alkhairi, ka ba sadaka jihar, insha Allah Allah ba zai wulaƙanta ka ba. To ya samu ƙarfin gwiwa, Allah kyauta ƙarshen mu. Ba abin tsoro illa mutuwa, wallahi ba abin da yake mai ban tsoro mana. Mutum yana numfasawa ya shaƙa ya fitar, amma in ya shaƙa ba ya sake fitarwa ba, ko in ya fitar bai sake shaƙa ba. Yana ji yana gani, ba wani likita a duniya zai cece shi, ba wata addu'a za ta kare shi daga mutuwan nan, ajalinsa ya zo. Lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajal. To Abu Huraira ya kasance wato ba shi da abin hannu, yana zaune cikin Ahlus sufa. Ahlus sufa su ne an salam yare musu guri a cikin masallacinsa daga baya. Mafiya su babu jari sai kasuwanci, ba su da gona da za su noma, za ka su talakawa ne. To mutanen Madina masu dabino idan suka ɗauko dabino sai su rataya a masallaci, wato kamar kwansar dabinon gaba ki aka ɗauko ta sai a sa a masallaci. In mutum ya idar da sallah sai ya ɗauka. Kaga da anan ne ana sallah wani sai zo raka'a ta ƙarshe sai sallame da wuri, sai ɗauki dabinon sai kai gidansu. To amma su bayan Allah nan ga su ba su da kuɗi, ba su da jari, ba su da abinci, sai wani ya ɗauki uku, wani ya ɗauki ɗaya, ya bari a masallaci. So da me suke kullum? In ba su azumi suna ƙiyamul laili, abin da suke kenan. In ba sa wani suna karatun alƙur'ani tsakaninsu ko suna nafilfili a masallaci su. Abu Huraira na cikinsu. Wane ne Abu Huraira? Shine mutumin da ya fuskanci ƙalubale da cin mutunci da zagi da ɓata rayuwarsa wanda ba a taɓa samun wani sahabi da ya samu irinsa. Sau da baƙin cikin masu baƙin ciki. Sau da hadisan nan nasa 5,374 hadisai ne wanda a ciki wanda suke ba da raddi, suke ba da amsa akan aƙidun mugayen mutane masu son zuciya. To suka ga wannan hadisai 5,000 idan aka bar suka rayu ba a ɓata wanda ya kawo hadisin ba, an ruguza musu aƙidunsu da mazhabarsu da hanyar cin abincinsu. Sai suka fara sukarsa, suka ce bai iya fiƙihu ba, ai ba shi da fiƙihu, kawai shi hadda ya iya. Eh dai ya haddato dai, ya haddace da yan bakin ciki su mutu. Ba su haƙura nan ba, suka nuna cewa ma hadisan shi ya ƙirƙiro su. Daga cikin hujjojin da suka kawo suka ce ai Sayyidina Umar ya hana shi ba da hadisi. Na'am, Sayyidina Umar ya hana. Ko Sayyidina Umar ya zama khalifa sai ya hana mutane yawan ba da hadisai. Daga cikinsu akwai Abu Hurairah. Me yasa ya ba da wannan? Yace baya so mutane su dukufa da hadisi su manta da Alqur'ani. Qur'ani shine asali. Amma wata sai kirawo Abu Hurairah ya ce masa, shin kana nan wata rana baki sallam muka je gidan wani? Ya ce na'am yana nan. Ya ce kuma na san me yasa ka kirawo ni. Ya ce me yasa na kira ka? Sai saboda sallam ya faɗa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya ce to idan wannan hadisin ka je shi, je ka ta wa'azinka, je ka ta hadisi, ka ta ba da hadisin ma ya duk mutumin da ya yi min ƙarya kadhaba alayya, ji annabi, ya nemo ko masa a wuta. Tunda kai Abu Hurairah ka san wannan hadisi, to je ka ta ba da shi, je ka ta ba da shi. Nana Aisha ma ta ce masa, kai wannan hadisi da yawa. Ta ce aikin sanni na kasance mata ba ta ɗauki ra'ayina ba, wato ba shi da mata, kwalliya ba ta dame ni ba, ba ta ji hankali na ba, shafa mai bai dame shi ba, haka yake a fitati, fakiri talaka a ƙasa yake zama. Amma wannan bawan Allah sai da ya zama mai gwamna a garin Bahrain, ya yi kuɗi, Ya samu wajen dinari 8,000. Sai na Umar ya ga kuɗin nan, ce, "Kai, wannan kuɗi ana ka same shi?" Ka sai na Umar baya wargi, baya wasa. Na kai ka gwamna ka zo da kuɗi haka, ina ka samu kuɗin talakawa ne? Ya ce ya kasance na jujjuya kuɗinsa kakin abin da ya samu a wajen jihadi, ya haɗa yake kasuwanci. Yana Umar bai yadda ba, ya sa aka yi bincike, aka yi bincike, aka tabbatar kuɗinsa ne. Sai ce, "To kuma garinka." Umar ya ce a bai koma ba, ya koma ya zauna a garin Madina. Sannan ya taɓa zama gwamna a garin Madina. Mutum da tashi wulaƙantacce a wajen wasu, talaka, ba shi da kuɗi, amma Allah ya ɗaukaka shi da sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radiyallahu an ya sami intiqadat, suka da cin zarafi da ɓata tarihinsa, duk saboda me? Don su ɓata musulunci. In ka ɗauki hadisan nan 5,374 ka ce ba su inganta ba, ka rubuta wasu abubuwa da dama na addinin musulunci. Wannan shi kaɗai ya rawaito. Saboda ilimin hadisinsa da haddasa da yake ita, sun samu saɓani shi da Abdullahi ɗan Umar. Ya kai shi ƙara wajen Nana Aisha, Nana Aisha ta bashi gaskiya akan ruwayar hadisi. A nan Abdullahi ɗan Umar ya sallama masa, miƙa masa saboda hadda hadisinsa. Ya ce ya kasance in yi hadda baya mantawa. Yake gaya wa ɗalibansa, ya ce ba wani ɗaya daga cikin ku ya fi sanin hadisi sai abin da yake Abdullahi Amr bin As, fa innahu kana yaktubu ana la aktub. Shi na rubutawa, shi kuma Abu Hurairah baya rubuta, in ya ji ya riƙe, ji ɗaya ya riƙe. To haka wannan bawan Allah, Allah ne ya tadawo al'ummar musulunci, ya kare shi dan ya nakalto mana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice game da Abu Huraira, kada mu ɗauki lokaci mai tsawo a kansa. Amma in mutum yana son ya san irin raddin da aka yi masa, akwai katin da muke na sunna mukanatuha ran Talata kenan, ran Talata a nan da masallacin da'awa. Za mu zo wajen ka ji irin sukar da aka yi masa da mutanen da da mutanen yanzu, musamman Turawa da suka da ilimin Larabci suka goge. Wani batura ma ya fi Balarabe iya Larabci, ya fi Balaraban musulmin sanin addinin musulunci. Amma saboda me? Dan ya ɓata musulunci, dan ya ɓata halin da ake ciki na fahimtar addini. Kaga irin wannan matsala ce babba. Taib, idan muka zo game da sharhi game da wannan hadisi, malam ce an Abi Huraira. Al'ada ita ce mutum a bashi alkunyarsa Abu Huraira, amma Huraira nan ba sunan ya bace ko kuma sunan ɗa. Imamu Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya kawo ruwaya daga Imamu Tirmidhi, wanda Imamu Tirmidhi ce hadisin hasan, daga Ubaidullah ibn Abi Rafi' ya ce na tambayi Abu Huraira game da me yasa ake sa suna Abu Huraira. Yace kuntu ar'a ghanaman liqaumi, na kasance ina kiwon dabbobi ga al'ummata, ga mutanensa, kabilarsa. Yana da hir, wato 'yan mage 'yan karama. Na saba ita saba da ni. In dare sai sun yata akan reshen bishiya sama kenan, kada kura ta zo ko wata dabba ta cinye ta ko maciji ko wani abu. In garin Allah ya waye sai sako ta. Ya kasance na ɗauko ta ya sa a cikin kum. Alkum shine hannun riga. Su mutanen da hannun rigar su haka suke, mai faɗi haka, wanda ba su da aljihu. In mutum ya je kasuwa ya so ya kuwa da alaihu da kayan miya, sai sa a cikin kum sai ya riƙe, sai ga wani abu ya tum a ciki, ba san me ba, kaga ya ɓoye dai. To sai sata a cikin hannun babbar rigarsa, sai kawo ta masallaci. Sai aka sa suna Abu Huraira. Amma wata ruwa Annabi sallam shi kai masa ya ce ya Aba Huraira, ya baban wannan wato yar mage yar karama. Sunansa Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dausi radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, mu Allah ka yadda da mu. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aikin Allah tsaya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kula yana cewa ma nahaitukum anhu fajtanibu, ma nahaitukum anhu fajtanibu, ma nahaitukum anhu fajtanibu. Wato duk abin da na hane ku ga barinsa, fajtanibu, kaurace masa. Idan muka duba ma ta korewa ce.
Wasu malamai suka ce ma nan sharɗiya ce ta sharaɗi. Nahaitukum fi'ili na sharaɗi, na hana ku. Fajtanibu jawabin sharaɗi al-muqtarin bifa. Menene annahi? Nahi hani shine talabu tarki an tariq al-isti'la, shine a umarce ka ka bar yin wani abu ta hanyar fin ƙarfi ko kuma da iko. Kamar al'amr shine talabu al-fi'li an tariqi al-isti'la, umarni shine a neme ka ka aikata wani aiki ta hanyar fin ƙarfi ko ta ba da umarni. Za ga adata mai ba da umarni ko mai hani na sama ne yake yi wa na ƙasa, amma idan na ƙasa zai yi wa na sama abu ya lalace. Ai bai kamata na ƙasa ya umarni na sama ba, sai dai na sama ya umarci na ƙasa. Shi zai aka ce al'amru wan nahi. To wannan ma na haitukum anhu fajtanibu, abin nan da na hane ku lalle ku ƙaurace masa. Wa ma amartukum bih, wawu hukuncinta goyon bayani ne ga abin da ya gabata. Ma na haitukum, ma amartukum bihi, ma shartiya shi ma allazi amartukum bi, na umarce ku shine fi'il shart. Fa'tu minhu jawabu shart, jawabin sharadi. Kamar misalin jawabin sharadi da sharadin, idan kana jin yunwa ka ci abinci, in ka gaji ka tafi gida. Haka bai kamata mun kana cin abinci ba sai ka ji mai yunwa, bai kamata ka tafi sai ka gaji. Haka wannan sharadi ne. Idan ka yi karatu za ka ci jarabawa, in ka nemi halalinka za ka samu halalinka, in kana da jari za ka samu kuɗi insha Allah. Sai da insha Allah ba. To ba dole ba ne kana da kuɗi ka samu, kana jari ka samu kuɗi. Akwai wanda shekara shekaru yana zuwa kasuwa ba kuɗin. Amma sai ka sa masa insha Allah. Tayyib. Faɗinsa na haitukum da amartukum, wato umarni game da yin wani aiki da kuma hani game da wani abin da ba a so aikata. Wanne ne yafi? An samu saɓanin malamai. Jamhurin malamai suna gani, haddasa Ahmad bin Hanbal suna gani, wato mutum ya ƙauracewa abin da aka hana shi shine fi daraja. Menene hujjar suke cewa? Saboda Allah cewa wa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum, wato abin da aka umarce ku aikata an ce daidai gwargwado, ba a baka cewa kai kawo shi gaba ki ɗaya ba. Amma hani sai aka ce ka hannu gaba ki ɗaya. Bai halatta mutum ya ce shi yanzu tun da ya musulunta zai dinga shan giya kaɗan a wata guda. Amince a ba mai daba, an hana shan giya gaba ki ɗaya. Ya ce zai je banki ya karɓo loan, amma riba kaɗan 1% na interest zai karɓa. Amince a'a, shari'a ta hana cin riba gaba ki ɗaya. To abin da aka hana manyan da ƙananan dukka hannu. Amma da aka zo magana akan abin umarni, saboda ƙarfin kowa daban-daban, akwai abin da za ka iya ni ba zan iya ba, ta yi ni akwai abin da zan iya ka iya ko kuma ka iya ba, ya danganta. To da aka zo saboda rahaman musulunci da tausayi, idan aka ba da umarni ka kawo shi mastata'ta, bisa ce wattaqullaha mastata'tum, na tsoron Allah daidai yadda za ku iya. Wannan kuma bai buɗe ƙofar mutum ce tunda aka ce yadda zan iya ba, wato mutum ya tsaya ya ce shikenan na kasa ba zan yi ba. Ƙauli na biyu shine ƙaulin Sheikh Islam bin Taymiyyah da wasu malamai suna ganin wato idan aka umarci mutum ya hannu, ya hannu to ya fi samun lada. Shine ra'ayin suwa na faɗa Ahmad bin Hanbal da jumhur. To ra'ayin Sheikh Islam bin Taymiyyah aka sun wannan, shi na ganin idan aka umarce ka mastata'tu din ya fi lada. Me hujjar su? Suka ce hujjar su, za mu ga idan kai aiki Allah yana ninka maka aikin lada. Idan kai aiki za ka samu lada nawa? 10. Daga 10 a ninninka. To haka shi ko zunubi ba a ce za a kankara ba, alama cewa aikin lada ya fi kyau. To amma sai suka ce wannan an fifita aikin umarni na lada ne idan ya kasance an samu ta'arud, karo ga aikin alkhairi ga kuma zunubin da aka hana. Alaga misali, An kira sallah, zaka zo masallaci, amsa kiran sallah lallai shari'a ta ce ka je, wajibi ne. Sai kasance a hanyar da zaka zo masallaci akwai saban Allah a wajen, kuma sun ce ya ce kada ka tsaya a wajen, kada ka kalla. To shin wanne zaka yi? Shin zaka zauna ne ka ce tunda a hanyar zuwa masallaci akwai saban Allah ba za ka je masallaci ba? Shi sa malamai suka ce alkullu yuqaddar bi qadari, kowanne a kaddara shi da irin girmansa. Tabbas akwai zunubin da zai hana ka ka aikata wani abu. Za ka tafi masallaci a mota, a motar ne ya fi sauri, sai kasance motar kuma ba wani abin hawan da za ka hau sai hanyar motar da za ka haɗu da mata a cakudu, ga gwiwa ka ga gwiwarta, kaga an yi bai ba. To ya za a yi kenan? Za ka hau mota ko ka tafi a kafa? Ka tafi a kafa. Kaga an samu makharaj. To irin wannan makharajin shine malamai suka duba cewa lallai umarni idan aka baka umarni ka aikata shi mastata'at, daidai da za ku iya, daidai irin tsoron Allahnka. Sallah mu ba ɗaya bace, wani ya iya sallah, wani bai iya ba, wani rabi da rabi ya iya, wani idan ya azumi, azumin nan baya shan wahala. Ina nufi azumin ne baya shan wahala, saboda azumi shan wahala shine wanda zaka gulma a ciki, zai gulma a ciki, zai ci nama, zai kalle kalle, zai ji abin da yake so. Haka azumi ya sha wahala a wajensa, azumin da kyar zai tsira, da kyar zai kai in ma bai kakkara shi ba. To amma mutumin da wani Allah ba shi dama ina azumin nan bakinsa na azumi, idan sana azumi, baya kallon abin da Allah ya haramta, baya jin kiɗe-kiɗe da gulma da ƙarace-ƙarace da murya haram baya ji, bakinsa baya ƙarya, baya gulma, baya cin mutunci, ya kiyaye azumin nan nasa, ya kare shi. To haka wannan azumin sa ya tsira. Yasa aka ba mu dama mastata'tum, daidai da za ku iya. Wani kawai farilla zai iya, ba zai nafila ba. Watan azumi kwana 29, 30 shi zai iya, nafilfili da sauƙi. Kawai sallar farilla zai guda biyar ya sauke shi kenan. Ƙyamul laili ina ba zai iya ba. A da sallah ya nafila ba zai iya ba. To sai a ce masa kawai shi kenan? A'a, ya jajirce ya gwada har sai inda ya kasa. Malamai suka ba da misali kan mutumin da idan ya tsaya tsaye minti 2 zai faɗi in zai sallah. To shin ya tsaya minti 2 in zai faɗi sai ya zauna ya sallah a zaune, ko kuma ya zauna ya fara sallarsa a zaune, in zai ruku sai ya tashi? Wasu malamai suka ce Amsalam ya kasance lokacin da aka yi masa summu yana zaune sai tashi, amma a nafila ya fara sallah a zaune, sannan in zai ruku sai miƙe tsaye. Suka ce wannan nafila ce. Amma a farilla asali kai sallah mai a tsaye, tunda umarni ne kai sallah tsaye. Ha kawai lafiya ka garas, lafiya kalau, za mu yi sallah, kai ka zo ka zauna mana a masallaci. A kai ba daidai ba. Tsayuwa don sallah farilla ce, in baka tsaya baka da sallah sai da lalura. To ya za a yi? Wani malami ke cewa yana gani mutum ya tsaya tsayen nan farko tunda sallah farilla ce, daga mutum ya ji jiran nan sai me? Sai ya zauna. Yasa musulunci ya halatta mana in ba ka yi sallah tsaye ba kai me? A zaune. In ba ka yi a zaune kai me? A kwance. To duk irin wannan masail, abin da na hane ku guje masa, abin da na umarce ku ku kawo shi mastata'tum, daidai da za ku iya. Faɗin sa fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, fa duk litta'qib ce, mun suka ce litta'qib, mun suka ce lil atf, hukuncin ta kamar wawu ce. Inna, wasu malamai suka ce inna littawkid, karfa magana, haƙiƙa ma lil mawsul. To inna in ta zo tana da khabar, me khabar anta? Kathratu masailihim, ai haƙiƙa abin da ya halakar da jama'un da suka zo kafin ku shine kathratu masailihim. Wani suka ce inna fa inna ma'anan lil hasr, wato mai keɓance hukunci, wato ma ahlaka alladhina min qablikum illa kathratu masailihim, babu abin da ya halaka wani suka zo kafin ku sai yawan tambaye tambayen su. To alladhina min qablikum su waye su? Min qablikum aka ce almutabadar yahudu wan nasara, abin da zai zo ranka Shine wani suka kafin mu, su ne Yahuda da Nasara. Amma lafazin ya haɗe ga baki, zai haɗawa har da wanda ma ba Yahudawa ba. To amma sai kasance sahabbai da Laraba ba su da ilimin wasu ƙabilu a hannu fiye da wa Yahudu da Nasara. Daga an ce alladhina min qablikum, suwaye? Yahudu da Nasara, hankalin zai tafi. To kasratu masailihim, yawan tambaye tambaye, masail jam'u mas'ala, yin tambaya, suna yawan tambaya. Ashe ba duk tambaya bace ake so, ba duk tambaya ta ba ta da amfani ba a santa, hanya halaka ce. Tambaya ta ƙure hanya halaka ce, tambaya ta kawo fitina hanya halaka ce. Me ake nufi da halakar nan? Wani mutum ya mutu a take? A'a, ana nufi zai samu ra'ayin da bai samu daman ma da ya samu shirya ba, ya halaka. Ba zai iya karkatuwa zuwa ga shiga aljanna ba, ya halaka. Ga ransa, ga komai, ga kuɗinsa, ga lafiyarsa, amma kuma hanyar shiga aljanna ta masa wahala saboda ra'ayin da yake tare shi. Sannan waqtilafuhum, da sabanin su, ala anbiya'ihim, idan annabawa sun yi dama su sun yi hagu, idan suka ba su umarni ba su aikatawa. Daga cikin irin tambayar da suke yi, kasratu masailihim, qalu arina Allah jaharan, arina Allah jaharan, ka nuna mana Allah a fili. Wannan su tambaya ce ta ta'annuti, ta ƙure. In kai annabin Allah ne ka isa, to lallai ka nuna mana Allah a fili. In ko baka kawo ka ƙarya kake kenan, kaga zuwa masu ake a ƙarata shi. Daga cikin irin tambayar tasu da suka yi, jawaza bi bani Isra'il al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, ka sanya mana ubangiji kamar da suke da ubangiji. Kaga wannan tambaya ce. Ya za a yi ku da ubangiji annan Musa ya tsaye da ku daga Fir'auna da sharrinsa da makircinsa? Kusan ubangiji ɗaya ne, sannan ku zo ku ce a sa muku alloli irin wannan allolin. Kaga da tabbas imani. Sannan daga cikin irin yadda suke sabawa annabawansu, lokacin da Allah ya ba su dama su shiga wannan alƙarya, mai Allah ya ce musu? Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta. Ku shiga cikin wannan gari sujjadan, kuna sujuda. Sai suka juya mai suka shiga da bayansu, suka turo duwawunsu. Kaka rashin mutunci. An ce ai sujuda ba sai su saɓani. Wa qulu hitta, suka ce hittatun fi sha'ira. In kuka ga naghfir lakum khatayakum ko khati'atikum wa sanazidul muhsinin. Suka sabawa abin da Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu, shi yasa Allah bai ba su wannan ƙasar a lokacin ba. Sai daga baya bakin sun halaka daga cikin su, Allah ya halaka su. Daga cikin irin masail da suke tambaya ta Annabi Musa, suka ce ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tambaya ce mai wahala. Ko da Allah ya ba ku ƴan shira gasassu, ba tattabara za ta samu ba, ko hasbiya ko kurciya, gasassu ake kama su. Almannu wa salwa, ga abu fari mai zaƙi, malam, zaƙi kamar zuma. Ku ci ku sha, ku sha ruwan ku ta shaƙa baccin. Sai suka ce ba sa son wannan, a fito musu daga abin da ƙasa take fitarwa. Su wake, ka ci wake cin ka ya ɓaci, mutum ya rihi, da su albasa da su tafannuwa, duk irin wannan suke su. Allah ya ce to ku je, Allah ya ba su yarda. Da ce yadda ke sabawa annabawan Allah, wa qalu qulubuna ghulf, wato zuciyarmu ta toshe, ba sa gane gaskiya, ai ba mu taɓa gane abin da kake faɗa ba. To ga irin wannan al'umma ce wacce take mai tsaurin kai, mai ta'annuti, wacce ba ta son abin da Allah yake so. To saboda irin wannan faɗa da sallam yayi, Shine zai ba mu dama mu koma zuwa ga me asalin wannan hadisi. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, yace khataba lana asu sallam ya mana hudba, fa qala inna Allah qad farada alaikum alhajj fa hujju, aw riwayar ala fa hujju. Allah ya farlanta muku aikin haji, to lallai ku yi aikin haji. Fa qala rajul, sai mutum yace a gefe, afi kulli amin ya rasulullah? Shine Aqra bin Habis, sahabi ne. Afi kulli amin ya rasulullah? Afi kulli amin, a kowace shekara ya rasulullah? Allah ya faranta muku aikin haji, to lallai ku yi aikin haji. Da yayi shiru da shi kenan. Yace a kowace shekara ya rasulullah? Kaga wannan tambayar ba ta ƙura bace. So yake gane kullun zamu yi, duk shekara zamu yi, ko kuma shikenan in kai ka sauƙi. Asalam ce law qultu na'am la wajabat wala mastata'tu. Har sau uku ya tambaya, ya tambaya, an sallame masa shiru, ba sai hakura ba, bai hakura ba. Sai ƙara tambaya ta biyu, ko shekara? Bai hakura ba. Ko shekara? An ce da na ce na'am la wajabat, da dole sai kun zo. Haka yanzu yadda dala nan ta tashi, dala ɗaya naira 760 da yan kai. Allah gyara mana ƙasar nan, Allah gyara mana ƙasar nan. To shi za a je aikin haji? Ga jirgin ana gani tafiyar da wahala. Kuma yanzu yadda aka yawan nan a duniya, a ce duk kowa sai je aikin haji, ai ba masu katsinki. Yan garin kaɗai sun isa, yan makan kaɗai da su fito su je aikin haji, ba wanda ya samu hanyar shiga. Asalam ce to zaruni ma taraktukum, duk abin da na bakku ban taba shi ba, na bar abin ku bashi. Yace ma na haitukum anhu fashtanibu, shin asalin wannan hadisi, duk abin da na hana ku ku hannu. Tara minti 3. Amma amartukum, duk abin da umarce ku, fa'tu minhu masata'tu, ku zo da shi daidai gurgur da za ku iya. To wannan hadisi idan muka ɗauke shi, za mu ɗauki darasin da za mu ɗauka daga ciki, suna nan da yawa. Daga cikin wannan fa'ida wannan hadisi, babu ne yake cewa wannan hadisi wato daga cikin ƙawa'idoji ne na addini masu muhimmanci. Sannan wannan hadisi yana daga cikin jawami'ul kalim, kalmomi matattara wasu ƙunshi ma'anoni masu ɗimbin yawa. Abinda na hane ku ku hannu, salam ya hana mu abubuwa da yawa. A nan aka gane wani hanin littaharimi, nan haramci ne. Akwai aka gane wani hanin lilkarahati ne, wani aka gane wani hanin littanzihi ne. Kowanne malamai suka bashi gidansa. Wa ma amartukum bi fa'tu minhu masata'tu. Umarni aka gane shi ma umarnin kala kala ne, gida gida ne. Akwai wani umarnin lil ibahiyya ne, wani kuma umarnin mustahabi ne, wani kuma umarnin lil wujubi ne. To haka wannan hadisi ka'ida ce ta addini, sannan jawami'ul kalim ce na mai sallam ya tattara abubuwa da yawa. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, duk abin da sallam ya hana mu hannu idan muna son tsira, muddin ba ma so mu halaka. Sannan duk abin da umarce mu mu kawo shi daidai da zamu iya. Malamai suka ce kayi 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 har sai karfinka ya kare, shine abin da zaka iya. Kan mutum a dora masa bulo ɗaya yana tsaye, aka dora masa na biyu yana tsaye, aka dora masa na uku sai ya fara ƙasa ƙasa. To an zo inda ba zai iya ba kenan. Ka sai da mutanen masu kashi ɗaya sai ga ya sintimi buhun hatsi malam a bayansa. Ni da kai, ni da ba zan iya ba, amma ban san ko kai zaka iya ba. Buhun hatsi dai, in mutum ya ɗauki buhun hatsi ɗan shekara 50 irina, ai sallar asuba ba zai fito ba. Allah kiyaye. To ƙarfin na ba haka bane. To amma ɗan buhun shinkafa nan da muke gani wanda ake rarrage masa kwano, a ɗinke shi da gangan, a sa masa buhu mai kyau, kana buɗe aka ganta mara kyau. Wallahi da muna musu Allah ya sai sun talauce wallahi mutanen. Shinkafa a ce maka shinkafan nan fa mai kyau ce, inji ce, an ɓarje ta mai kyau. Wallahi sai ka buɗe ga duk injin ya ciccire rabi, duk guntuwa guntuwa gajejjera duk sun haɗa sun aje maka. Amma buhun mai kyau an masa fenti malam. Wannan cin amana ce, algus ce, algus. Wannan maganar rage canza kuɗin nan ba munna muke ba, amma ya kasance an yi ne haka dan a yi maganin azzalumai. Wani ya yi bayani ya ce kuɗin da yake yawo a hannun mutane 'yan kasuwa ya fi kuɗin da yake banki.
Wani baya so ka kuɗinsa banki saboda wahalar banki. Ko wanda suka taimaka haka shine bankuna. Akan me zaka je banki ka iya layi? Turai ba a layi a banki saboda sai masu bindiga su shigo a sace kuɗin banki. Ba haɗari ne a yi layi a banki da asibiti. Ka zo neman lafiya ka yi layi, ga cuta ga layi. Kuma abin da muke kenan. Ka zo neman kuɗinka ka yi layi, ko ka je ATM za ka zuro ba kuɗi. A ina ake haka banda Najeriya? Da gangan bankuna suka yi, suka hana mutane kai kuɗinsu banki. Ni ma na samu kuɗin abin kai banki ba, wa na haka rami na aji nan gaba ana shashafa shi. Wani ya ce in ka je sayan shanu, in ka kuskura ƙarfe 4 ta yi baka sai sannan ba, to sai dai a fasa cinikin, saboda babu bankin, POS ma ba zai aiki ba. Sa nawa? 400,000, 500,000, ba banki, banki ya tashi. Har mutum gwara ya kulle kuɗinsa aljihu a jakarsa, yana yawo da su, ya so shanu ya sayar haka, yana hudar su. Wa ja wannan? Wannan ƙasa. Wa ja wannan? Algus ɗin mutanen ba sa tsoron Allah, suna abin da bai dace ba. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, lallai mai ƙoƙari a sallam ya umarce mu mu ma'aikata, kada mu yi nawa, kada mu sassauci, da shi za mu tsira, ba za mu halaka ba. Sannan mu kaucewa hanyoyin wani saboda kafin mu, Yahud da Nasara, kada mu yi irin abin da suke yi. Wannan in general kenan, duk abin da Yahuda yake yi da Nasara kada kai. Ya hada hadda ra'ayi, ya hada hadda tunani, ya hada hadda sa tufafi, hadda tafiya, hadda mu'amala, wanda shari'a ta hana. Amma idan shari'a musulunci ba ta taba tufafin ba, sa tufafin ka. Kamar tufafin da mutum ana ganin tsagar bayansa, al'aura ce, masu as down, ko akwai hoton gwanki ko hoton wani aljani ko wani tsafi, kaka ɗauka abin kirki ne. A sanin cewa duk gidan da ke akwai hoto, mala'ikun rahama ba sa shiga. Ka sa hoto, to shi Allah zai karɓi sallaka? Mala'iku ba sa nan. Wanda za su yi attendance cewa ne ya zo ya yi sallah, ka kore su, sai dai aljanu sai maka attendance. Aski, a sallah muke cewa ya ga wani yaro an aske rabansa an ban masa nan, ya ce in ma ku aske duka baki ko ku masa gashinsa. An aske rabi, an masa rabi. In ma an tahluquhu kullu aw tatrukuhu kullu. Saboda mutanen in China ne suke yi, yan Buda, bai kamata mu yi ba. Cin abinci, ci abincinka, shari'a ta baka dama, sai dai abincin akwai giya a ciki. Akwai abincin da ake hada shi da giya. Ana so irin abincin da minti 3 kaci an hada shi fresh, haɗaɗɗe a lokaci ɗaya. To ya za a yi ya dafu gaba kiɗa, sai a zuba masa giya, cuyi sai ta kama wuta, sai wutar shiga ce ta kokona far ya haɗu sai ka ci. Haka haramun ne. Ko naman alade ne, haramun ne. Ko duke gata nan mai kyau malam, ko abinci mai kyau, ko kayan mai kyau, amma kuma na haram ne, sata aka yi, ko akwai kuɗin ruwa a ciki, interest. To amma in banda wannan, mutum zai abin da aka ci. Sannan yawan tambaya, akwai tambaya ta neman ilimi. Sabai sun kasance ba sa tambaya a sallam tambayoyi saboda wannan hadisi. Har fata suke wani balaraban ƙauye ya zo a Arabi ya ce ya Muhammad, musulmi ne fa, amma ya ce mu ce ya Rasulullah, yan binni kenan, sai ce ya manzan Allah, ya zo ce ya Muhammad, ya zo ce wani ce ya Muhammad, wai ya bashi daga cikin dukiyar da Allah ya bashi. Ba hankali. Balaraban kuma ya yarda ce annabi Rasulullah ne, ya yarda ya musulmi ne, yana son annabi sallallahu, amma ba da uslubi, hanyar magana. To lallai mutum ya iya tambaya. Kana jin tambaya a ranka, ka iya tambaya ta ma'ana ko za ta amfane ka. Suka ce lallai ya halitta mutum ya yi tambaya ta hanyar ilimi. A ɓangaren ilimi ya halitta ka tambaya masail, ka tambaya don ka gane. Amma tambayar take akwai ta'annuti, ba ma'ana, ba fa'ida, sai a lalata a kafi tana, to irin wannan bai dace ba. Sannan waqtilafuhum ala anbiya'ihim, mutum ya guji saɓani. Duk wata matsala ta saɓani ba kai a ciki, hanya ce ta halaka. Sai ka ɗauki ra'ayin da wallahi mutum samu ra'ayin da a ce masa faɗi kalmar shahada, to ya samu ra'ayin da ma bai dama da shahada ba, bai da shahada ba. Ko saboda inda ya amfani da tunaninsa da ya amfani da kalmominsa na ɓata musulunci, Allah bai shirya shi ya faɗi ma kalmar shahada.
Bi ma'ana halaka, ya halaka. To lallai ka zama cikin al'ummar musulmi. Alaikum bil jama'a, ka zama cikin jama'a musulmi. Fa inna yadallahi ma'al jama'a, agajin Ubangiji tare da jama'a, tanyan Allah, taimakon sa tare da jama'a. Wa man shadda shadda fi nar, duk wanda ya kaurace jama'a, ya bandare, ya bankare, ya deviating, to ya shiga wuta. Inna ma ta'kulu dhibu min al-ghanam al-qasiya. Kaga kura, ko ce kerkeci, ba kura ba, tana cin dabba ne irin dabbar da ta bar garkenta ta tafi kiwo sai ta kama ta. Amma da yana cikin jama'ar dabbobi, ba abin da za a yi masa. To lallai kada ka ɗauki masail na fitina, kamar yanzu da ake magana maulidin nan, ba inda aka ce maka maulidi ba ba ka shiga aljanna ba, ko ba inda aka ce kai maulidi za ka shiga wuta, babu. To me kuma mu haɗa kai mu ci addini, bai kamata a dan kawo wannan matsaloli ba wanda za su kawo rarraba kai cikin al'umma. Kai tunda ba ka yi, fa biha wa ni'mata, shi kuma yana yi, Allah zai ga zuciyarsa, in ya dace Allah ya ga dama ya bashi lada, in Allah ya ga dama bai bashi lada ba. So da ya danganta duk me kake maulidi dan san ma'aikin sallam, to Allah zai duba ya kake san ma'aikin sallam, shin kana bin abin da Annabi sallam ya zo da shi, ko kwata kwata baka wata sunna ta Annabi sai maulidi, a ƙarya kake kenan. In dai baka komai ta sunna Annabi sallam sai maulidi kawai, to magana kana son sa ƙarya kake. Saboda in kana son mutum, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kaga wanda yake so ga wanda yake son nan zai masa biyayya. Saboda mutane da yawa sai su faɗi sasa an sallam amma ba su aikata. To a gurguje wannan hadisi ya zo ƙarshe, mutum kada ya faɗa cikin fitina. Masu shiga cikin social media akwai topics kala kala, mawdu'ai kala kala na fitina ne, na ɓata tunani, kada ka faɗa ciki. Yasa lallai ka lazimci abin da yake aljihadda, hanya wacce take ta iyayenmu. Menene? Allah ɗaya ne, asalam shine Rasulullah, khatamul anbiya al mursalin, wannan babu shakka a ciki. Makka, Ka'aba tana nan a Makka, an santa. Salloli guda biyar, akwai sahabbai, akwai annabawan Allah, akwai aljanna, akwai wuta, akwai kabari, rayuwar kabari daban take da ta duniya, akwai ranar hisabi. Wannan abubuwan ka riƙe su, ka imani akan wannan, ka mutu akan su. Amma duk wata magana ta shallake wannan, kar ka kutsa ciki, saboda zaka iya rasa imaninka da addininka, mutum ya halaka a ciki. Sai zan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Alaikum salam.
Malam, game da batun hanin nan da ka yi magana cewa kar a yi koyi irin kamar Yahudu da Nasara wajen tunani ko aikace-aikace haka. To cikin weekend ɗin nan akwai wani suna kiran kansu wai Arewa Youth Initiative. So sun yi organizing wani event a cikin garin nan.
Suka yi?
Sun yi organizing wani event a cikin garin nan.
Na.
So suna yin irin gasar girki haka. So amma suna fakewa da wannan gasar. So akwai wani session kamar a irin Paris haka, irin gasar sarauniyar kyau haka kuma a cikin garin nan. So ko za a tuna wa mahukunta wannan hadisin saboda su ɗan tsawatar a kai, saboda kar abin ya yi nisa tun da kamar yanzu ne suka fara.
Na'am, ya suna ƙungiyar?
Arewa Youth Initiative.
Taib. Game da wannan ƙungiya Arewa Youth Initiative, ban taba jin ta ba sai yau. Duk ƙungiyar da baka san godfathers ɗinsu ba, waɗanda suka kirkiro ta, akwai hadari ka shiga ciki. Saboda turawa suna funding ɗin mutane, NGO suna kawo kuɗaɗe don a kirkiro irin waɗannan groups na jama'a da ƙungiyoyi, kamar irin gidan 24 ɗin nan, Arewa 24, duk irin tafiya ce. Da aka kasa ganewa na suwaye, sai can aka gane na America. Sai ga an ɗauki mutanen da su ba su iya Hausa ba, ba su ƙware ba, amma sun ce su 'yan arewa ne, ku je su ɓata Hausanmu, su mana shirme muna ji. Lokacin da aka yi tallar Indomie ɗin nan, wai da daɗi, shi bagware ya ce da daɗi, ce a daɗa min, a dada min, to shi Bahaushe ce a dada mishi, kaga babu Hausa a ciki. Kaga ana talla a rediyo, tallan abin a kawo wanda suka iya Hausa ƙwararru su yi talla, sai a kawo wanda ba su iya Hausa su za su yi talla, su ɓata muku Hausa. Ala kulli hal, Duk wata ƙungiya da take kawai 'yan kare sashi-sashi ne, sallam ya hana mu shiga irin wannan ƙungiyar. Sallam ce laysa minna man da'a bi da'watil jahiliya, baya cikin mu wanda ya kira da da'awa ta jahiliya. Me ce jahiliya? Ni dan arewa ne, shi ma ce dan kudu ne, kaga an yi taware kenan. Me magana dan arewa mai dan kudu? Wannan Najeriya ɗaya ce, federation guda ɗaya ne, akan me za a wawware? To sai kasance abin da suke ma dunanci ake da sabon Allah. An tara maza da mata, ai abin da Allah baya so, a zo a yi tseren doki, sannan a yi mai ma kace sun yi sannan gasar kyau. Wannan gasar mace mai kyau, subhanallah, musulunci ya kare mutuncin mace daga sharrin shaɗan da sharrin mugayen mutane. Su kuma sun kawo mana, sun baje kyawun ta, tsiraicinta, a dinga masha, a dinga abin da Allah baya so. Kaga wannan ba ƙungiya bace ta addini, ba ƙungiya bace mai tsaron Allah. Kuma ƙarya take ce tana son arewa, sai dai su biya bukatunsu, su samu kuɗaɗen da ke samu wajen tura su ɓata al'umma. To lallai ina ba da shawara ga youth ɗin mu samari, ba su ba irin wannan ƙungiyoyi wanda suke ɓata tarbiyya, suke kawo rarraba kai a Nigeria, sannan suke kawo al'adu na turawa suna sanya mana ciki. Musulunci ya ba da dama a yi racing, a yi tseren doki, amma babu caca a ciki. Inda akwai caca ya zama haram. Amma ba inda aka ce a nuna mace mai kyau, mace mai kyau kai ka ganta aure ta, amma a kawo ta amma ya ta hoto kamar statue ana kallon ta, wannan sabon Allah ne, haramun ne a ciki. Duk wata ƙungiyar da alkhairanta suka fi yawa, to babu laifi ka shiga inda akwai lalura a ciki. Na ce lalura, alheran sun fi yawa, alheran 60%, 70%, sannan a bisa lalura ka iya shiga don ka gyara. Amma duk ƙungiyar da sharrinta, kafircinta, sabon Allah shine 60, 70% zuwa sama, kada ka shiga, ba lalura a ciki. Ka ce wannan matsalar kamar mutum na tafiya zai halaka, sai ga naman alhanzar ko naman mushi, lalura ce, sai ci don ya rayu. Gashi Allah ya ce kada ci, a sallam ya hana mu kada mu ci, amma amartukum bi fa'atu minhu masafatu, to kuma ma na hayatukum anhu fashtanibu, an hana mu cin mushe. Sai kasance ga hani, ga kuma an ce in zaka mutu ka ci, wanne zaka ɗauka? Yasa malamai suka ce bai halatta ba ka samu an ta dawo ku nemi magani da abin da yake akwai haramci a ciki. A ce ga wata giya na ita ce kadai za ta baka magani giyan nan. Mu mun san wake da magani? Allah. Magani a hannu wake? Allah. Sanawa ne aka sha magani ba a rayuwa? To nan babu lalura ta haramun a ciki. Amma mun ga mutum tabbas yana jin yunwa zai mutu, ya ci abinci ya rayu, ya sha ruwa ya rayu. To giya fa, shin in ka sha giyan nan za ta yi maka maganin kishirwa? Ni da ban taɓa sha, ban taɓa sanin da take ba. Tana maganin kishirwa giya? Ba ta yi. To amma malam fiqh sun ce babu laifi ka sha giya dan kar ka mutu, dan ka rayu. To irin wannan masailin mutum sai ya duba ya gani, irin wannan kungiyoyi me alheransu, me za su amfani al'umma da shi, me za su amfani addini da shi. Wato so ake a kacaccale tun 1999 suka yi predicting cewa Najeriya ba ta zo 1999 ba, za ta ɓaɓɓalle. To da yadda suka caccakuɗa mu, mu arewa ga mana ga Middle Belt, su ma da ra'ayinsu. Yan Middle Belt suka rasa wa suke so, arewa suke so ko kudu. Ƙungiyar Raba ta fara, musulmin su ne a wanda sai musulmi ma suke magana cewa suna so za su zaɓi shi gwamnan, shugaban ƙasa ɗan takarar APC, amma ga sharɗansu a haɗa su da 'yan Middle Belt masu yin yaran su. A wannan akwai matsala. Sannan mu an zo an ce 'yan arewa youth. Sannan wata ƙungiyar dattijan arewa suna so su kirawo 'yan siyasa sun yasa a gaba. Mu bi wannan dattijan arewa nan an sha taɓa musulunci ba su yi magana ba. Sai an zo maganar siyasa ku ce ku jiyo shugaban ƙasa ku sa shi aljihunku. Wannan shirme ne. An sha taɓa musulunci ba ku yi magana ba ku dattijan arewa. Kaga ba musulunci tare da su. Suka kafa wannan samarin ba musulunci tare da su. To kamata ya ce an samu wato arewa Muslim Youth, a musu counter attack. Ƙungiya ta samarin Arewa musulmi, abin da ya kamata a ce an samu sun kafa kenan. Auna musu wancan abin da suke wa musulunci suke. An kawo su don a ɓata al'umma, a ɓata Arewa, a kunna mana rikici da ƙabilanci. Ba a san ƙabilanci addini. Shi a musulunci, mai musulunci ce al-muslim akhu al-muslim. Kai musulmi ne, ba kallon yaran ka je aikin hajji ka gani mal. Wallahi na ga kafar wani baki, kafarsa mai ban tsoro, inda haka ba da ban sallah ba, ba ka ku haɗa kafa da shi ba. Amma ga kafarsa mai ban tsoro, ga kafar wani kyakkyawa jajawur ya sumul sumul, amma sun haɗa sau. In ban da sallah, a ina za a yi wannan? Sun haɗa kafaɗa, a ina za a yi wannan in ba musulunci? Suna ɗakin Allah zai kalle shi yana son sa, saboda wannan ya san musulmi dan uwansa. To amma a nuna mana kabilanci da wariya, sannan a jawo 'yan mata a ɓata su. Kisa wani zai aure ya kasa aure, ya ce shi yanzu duk 'yan sarauniya kyau ne yadda malam faɗa. Duk matar da aka ta shafa wannan simintin a fuska, 'yan sarauniya kyau ce. Kun gane simintin ai, wannan abubuwan da suke su maskara su waye su waye, duk hanyar har ƙasar duk mutum mace za ta sa tufafi ya matse jikinta, sarauniya kyau take nunawa. Wannan mata aure ce? Ita ce babar Abubakar da Umar da Usman da Ali, sabi masu kishin addini. Wannan haɗari ne babba. Haramun ne mace ta yi kwalliyar da za ta ja hankalin namiji ta fita da shi, haramun ne. Turare aka ce in ta sa zaniya zaniya zaniya, mace ta sa turare, me yasa me da turare tana sawa ta wuce ta namiji ji kanshi sai kalla, in ya kalla sai shaɗan ya gyara mata, ya gyara masa ita, ko da mummuna ce sai ce ka wannan ta haɗu. Kaga mai jawo turare? Wani yin kalla ya kasa haƙuri je saba Allah. Gwara mai aure an ce in ka ji sha'awa ka tafi ina wajen matar ka, iyalanka, to kai ga ka katin da zuru ka kasa da kayan lefe, kuma matan ma sun ƙika ka kai kayan lefe sau uku an turo, to sai ka ga inda zaka je. Haka ta cuce ka. Zaniya zaniya zaniya. Ko muke ƴaƴanmu su dinga mata suna fita suna zama zaniya zaniya zaniya. Sai ka ga banda rashin mutunci da rashin daraja, namiji ya rasa sana'ar da zai sai ɗinkin mata. Ai abu biyun nan ban taɓa ganin sakarkarin mazaje irinsu ba, da mai karɓar haihuwa ta mata. Ka rasa sana'a ilimin da za ka yi sai karɓar haihuwa ta mace a duk duniyar nan, ko ka rasa sana'ar da za ka yi sai tela. Wannan yana harara ta kai haƙuri in kai telan mata ne. Amma dai saboda hagudawa suke, in kana so telan mata ya yi wa matarsa, ya yi matarsa ɗinki mai kyau, wallahi sai ya gwada. Amma muddin suke da kana kaɗan ne suke da kaifin basira za su kalla su yi maka, ko ka ba da samfuri su maka daidai, sai ta ji ba daidai ba. Amma in dai gwada sai ta yi, saboda shaɗan ne. To mun fada cin haramiya. Musamman ɗin society ɗinmu bai ta zama wato productive society ba, mai innovations na musulunci, ya da focus zai gyara rayuwa, ai adalci. Yasa kullum muke samun shugabanni suke wahal da mu a tsarin siyasa. Ko da ba mu gyara rayuwar mutum addini ba, sai Allah ya mu kara zube, kara zube. To wallahi zaɓen nan ya kusa, idan ban gyara ba ka gyara ba, ba mu zo da niyyar gyara ba, haka za a sake maimaitawa. Na ji wani malami na Triumph yana faɗa, ya ce sai riga an zaɓi ma shugaban da za a zaɓa, an riga an zaɓa. Ba mu shirin gyara ba mu. Ya ce kuɗinsa ya sa, kuma kuɗinsa zai isa mulki da shi, saboda dole in ya hau mulki ya bi ya fitar da kuɗinsa, ya fitar da kuɗinsa. Zaɓen ake yanzu, wani katon inji na gani da shi za a zaɓe. Da Allah wani injin zai je garinmu wancan ƙauye zai je kuwa? Daga an kawo ana daddanawa haka, to shi baba na ƙauye zai iya daddanawa, bai iya waya ba. A da ganga aka yi wannan, da ganga aka yi don mutanen mu Hausawa su faɗi yan ƙauye. Ko hajiya mai sai da ƙosai, ware mai sai da ƙosai mata waye tana fita bakin titi, amma hajiya mai niƙa da dutse, dutsen niƙa, yaushe za ta iya danna waya ko ta danna wannan injin? Wato sai a mata wayo, me yake so a danna miki kaza kaza, sai dan ya danna mata, shikenan an danna mata wajen koyawa. Kaga shikenan a ta ba da wata ƙungiya, wata party ta ci, sauran ba su ci ba. Kuma shikenan in ta yi sau ɗaya shikenan.
Ni wallahi ba kaza nake so ba, kaza nake so, ya danna mu wanci, shikenan sai ki haƙuri, ya riga danna miki. Haka duk za a bi su a kara da musu. To wallahi muna da ƙalubale babba, challenges kala kala. Dole sai mun dawo, muna so mu gyara, mu dawo kan hanya addini, kare addinin Allah, kishi game da addinin Allah. Kai musulmi ne, kai wa Allah hidima, kai ambasadan ma'aiki ne. Wannan ya ce malam ba magana malam a ciki. Kai musulmi ne, kai wakilin annabi ne a duk inda kake. Wallahi duk wanda yake ganin shi ba wakilin annabi ne, ba musulmin hakika ba ne. Duk wanda ya ce al'amarin kishin musulunci, kare musulunci na malami ne da malamai, wallahi shi ba musulmin kirki ba ne. Abin da ka sani, ka kare addinin Allah da shi. Inda zan fito, ka fito, mu ga ƴan mu, kanwan mu, kanwa ka, kanwata ta fito tsirara, mu rarraka ta, wallahi ba ta sake fita ba. Dattijan da suke zama bakin titi suna ganin mata suna yawo tsirara, mu zauna yi musu talmana, haba baba, yakka ce kana kallon tana fita baka hana ta ba. Shin ya dace wannan? In ta zo maka da ciki ba, me zaka ci? Kai ne farko wanda zaka ce baka yadda ba.